Kuma gefe ka ba mutane wuri Allah. Muddin ba za ka yi aikin da na saka ba, na tabbatar ko mahaifina ma ba zai baka ba. Sannan meye ma dan an kashe wanda ya kashe wani? Ina son ka buɗe kunnenka ka sani irin ƙaunar da nake ma Rahama ba zan iya bari ba har sai an yanke mai hukunci.
Idan da a ce ƙauna ce ta sa kake so in yanke ma Fahad hukuncin da kake so in yanke mai, da tuntuni na yanke mai. Amma yanzu na gane wani abu.
Me ka gane? Wani abu ka gane?
Irin ƙaunar da kake ma Rahama mana. Ai daga yanzu ni da kai mun zama abokai.
Dan Allah fa.
Ƙwarai kuwa. Duk abin da na sa a gabana shi nake yi. Don haka ka kwantar da hankalinka. Zan zage dantse sosai wurin ganin na nemo maka abar ƙaunarka. In ya so daga baya, shi kuma Fahad sai ya fuskanci hukunci.
Har ka sa na ji daɗi. Amma ka san menene? Sai dai na zo ofis za mu ƙarasa magana. Na gode sosai.
Kai yaro ba hankali, yaro ba hankali.
Sorry, sir.
Haba constable. Shekara ka 20 a aikin 'yan sanda, amma har yanzu abin da kai jiya shi kake yi yau.
Sorry, sorry, sir.
Faɗa ake a garin ne ka faɗo min ofis haka ko ƙwanƙwasa baka yi na baka damar ka shigo ba. Tukunna ma dai ina wanda waya ɗinka?
Sorry, sir, Allah na don wanke shi ne. Allah na don wanke shi ne a gida ba bai bushe ba ne ranka daidai.
To na ji. Me ya faru?
Ranka daidai, yariya ɗin nan an ganta fa.
To alhamdulillah. Kama sajan magana ka ce maza injini na ce a haɗa jami'ai yanzu nan aje a taho da ita. Ya dai? Ina ma magana na ka shiru. Maza ka je ka samu sajan.
Ranka daidai, yariya ɗin nan ta mutu fa.
What?
Musa. Lafiya? Wannan yanayin da na ganka ba lafiya.
Ƙwarai kuwa Umma. Yanzu nan na samu labari an ce 'yan sanda sun gano inda gawar Rahama take.
Yanzu kana nufin tuhuman da ake yi wa Fahad da gaske ne?
Tabbas Umma, domin duk yanayin tambayoyin da suke masa akan shi suke tuhuma kawai shi ya kashe ta.
Tuhuma, tuhuma.
Musa, gaskiya Fahad ba zai iya kashe Rahama ba. Saboda yanayin son da Fahad yake wa Rahama da ƙaunan da yake mata. Musa ka sani ba zai iya kashe ta ba.
Tabbas Umma, Fahad ba zai iya kashe ta ba. Amma mu ba mu da wata hujja wacce za mu iya kare shi akan ba shi ya kashe ta ba.
Gaskiya Musa, lalle lalle ina son ganin Fahad. Ina so na gan shi.
Ta yaya Umma? Ni kaina tunda nake zuwa ba su taɓa bari ko so ɗaya na gan shi ba.
Musa ma ka sani ni mahaifiyar shi ce. Dole a banni ni na gan shi. Ya kamata na gan shi. Za a banni na gan shi.
To shikenan Umma, yanzu bari na je na same su. Sai na yi magana da su. Idan sun bani dama sai na dawo sai mu tafi tare.
Sai ka dawo. Shi ya kashe ta. Fahad ya kashe ta. Ba zai kashe ta ba. Ba zai kashe ta ba. Fahad bai da wannan zuciya. Yaushe? Ya Allah ka nuna mana gaskiya Allah. Allah ka nuna mana gaskiya a lamarin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.